Muna godiya Dr. Campbell da kuma Dr. Zakir Naik da wannan muƙabala da kuka yi da kuma tattaunawa da aka yi. Yanzu mun zo a ƙarshe inda 'yan kallo su ma za su tsoma bakinsu, wanda muke kira filin tambayoyi da kuma amsoshi. To domin mu ribaci wannan lokaci, saboda muna da awa 1 ne minti 60 kenan kacal. Kaga ai dole sai mun tattalin wa'innan lokutan, saboda haka a dalilan mun saka wasu dokoki da za mu bi su. To tambayan da za ku yi zai kasance akan wannan darasin ne kawai, wato Kur'ani da Bible a hasken ilimin kimiyya da fasaha. Duk tambayan da wani ba akan hakan ba, to lalle kuwa ba za a ansa shi ba. Ka kuma jero tambayanka a taƙaice kuma a kai tsaye. Ku kuma sani yanzu ba lokacin lecture ba ne ko lokacin maimaita tambayoyi daga masu tambaya. Dr. William Campbell da kuma Dr. Zakir Naik za su ansa tambayoyinku yadda ya kamata, amma kuma muna so lokacin da za a ɗauka don ba da amsoshi kare wuce minti 5 kacal. Mun kakasa na'urar magana wato speaker guda huɗu a nan, duk mai tambaya zo gindin lasfika. Wayannan layi da kuke gani na nan gefe nan maza ne zalla, wanda suke nan ɓangaren kuma su mun tsara su ne musamman saboda mata zalla. Wayanda suke so su tura tambayansu zuwa ga Dr. William Campbell su jeru a layi a bayan wannan lasfikan na hannun hagu, maza suna gaba, mata suna baya. Wayanda kuma suke so su tura tambayoyinsu ma Dr. Zakir sai su jeru a layi a bayan lasfikan da yake hannun dama, maza suna ta gaba, su kuma mata suna can jere a baya. To ina son masu sauraro da suke cikin wannan ɗakin su ɗan muna haƙuri. Mun san wannan lokaci ne mai matukan tsayi kuma gurin yana cike, amma ku yi haƙuri ku dinga saukowa daga inda kuke kuma zo inda muka sa lasfika domin ku aika tambayoyinku. Kuma tambaya guda za ka yi ma wanda duk za ka masa tambaya. In ka ce za ka ƙara tambaya ta biyu, to sai ka sake zagawa ka biyo layi kafin mu baka dama ka ƙara yin wata tambayan. Wanda suka rubuta tambayoyinsu a ɗan katin da yake hannu kuma idan har aka miko su suka iso gurin masu tantancewa, ba za mu fara amsa su ba sai mun gama amsa wanda suke jikin sifika, saboda mu tabbatar an samu nutsuwa. Du'ala ka rubuta a jikin kati mawa tambayan ka za a miƙawa, ma Dr. William Campbell ko kuma Dr. Zakir Naik, saboda a jefa su a akwatunan da suka dace da su. Ga akwatuna a gabanku, za ku iya ganin cikinsu ma. Kowane mai amsawa William Campbell da Dr. Zakir Naik duk an sa sunansu a jiki, saboda a samu tambayoyin a jijjiga su a ciki daga masu gudanarwa da kuma masu mika bayanai, saboda a zaɓi tambayoyin a canki-canki. Masu gudanarwa su za su yi wannan zaɓen, kuma dole sai an tabbatar tambayoyin suna alama da darasin da muke tattaunawa. In masu gudanarwa sun gamsu, to tuni za ka ji an karanto su a jikin sifika, saboda ɗaya daga cikin malaman su baka amsanka a nan take. Ka tabbatar ka rubuta sunanka da kuma gurin aikinka kafin ka turo tambaya. Kamar yadda na faɗa, tambaya ɗaya za a ansa a lokaci guda. In an ansa nan sai a ansa nan, domin kowannensu ya samu ansa tambayoyi daidai da daidai. To yanzu bari mu karɓi tambaya na farko daga laspikan da yake hannu hagu ma Dr. William Campbell.
Ina so in tambayi Mr. Campbell cewa a cikin littafin Genesis, lokacin da ya yi magana a kan ambaliyar ruwa, wato na Annabi Nuhu, ya yi magana a kan cewa ruwan ya mamaye dukkan duniya da dukkan halittu da kuma dukkan tsaunuka da komai ma. Kuma an ce ya mamaye dukkan tsaunukan da suka fi kowanne tsayi, wato tsayin da ya kai 15 cubic, wanda da Larabci aka ce kafa 15, wato kadam. Domin sani a bincike na kimiyya kuma dutsen da ya fi kowanne tsayi a duniya ba kafa 15 ba ne, wato ya ninka wannan bayanin tsayi. To meye dalilin da ya sa Genesis ɗin ya yi bayanin cewa ruwan ya mamaye komai ma da duk wani tsauni da yake duniyan nan har da shi mai tsawon kafa 15? Na gode da tambayanka. Ina tunani an ce ya shafe duk wani tsauni mai tsayi ne fa. To ko da babban tsaunin ya kai mita 3,000, to kaga ana ce ma ruwan ya shanye shi sama da kafa 15 kenan. To duk da haka,
Dan uwa ka gane ba ma barin maimaita tambaya ko kuma ka sake zagayo da tambayan ka, ka gane? In mai tambaya ya zuba tambayansa shikenan kawai ya isa. Sai mai bashi amsa ya bashi amsa ta duk yadda ya ga dama. Mun gode.
Kuma ina ganin haka ma yana nan a rubuce a cikin Kur'ani, saboda ina ga a Sura na 11 an faɗa kamar haka ne, na gaya ma a Sura na 11, Sura na 40, cewa ruwan ya mamaye duka duniya, kuma ruwan ya shanye tsaunuka. Kuma a ne an yi ta bayani Ko da ka duba jerin sunan annabawa, ba wani annabi kafin Annabi Nuhu. Duk da na sani Annabi Adamu zai iya zama annabi ne. To Nuha ne an yi bayani a nan, kuma ina gani a Kur'ani ma haka an faɗa ruwa ya mamaye duka duniya.
To dan uwana, maza yi tambaya ma Dr. Zakir Naik. Tambaya na biyu zai zo ne daga loudspeaker da ke ɓangaren hannun dama ma Dr. Zakir Naik.
Na ji ka ce Allah yana watsa haske da yawa, kuma ma shi karan kansa ka ce haske ne, amma ni ban gama fahimtar bayanin ba.
Ɗan uwa ya yi tambaya ya ce shi bai gane bayanin da na yi ba a lokacin da muke muƙabala da Dr. William Campbell akan haske da kuma Allah. Kur'ani ya faɗa a Suratul Nur Sura na 24 aya na 35, Allah shine
Is Nur samawati wal ard.
Shine hasken sama da kuma hasken ƙasa. Shine hasken. To me ma'anar hasken? A Kur'ani shine hasken da yake haskawa ko hasken aro. To shine yake tambaya, shin Allah shi ma yana da aron haske? To amsan an bayar in ka karanta aya ta gaba. To a duk inda ka ga haske har hankalinka ya kai, to akwai abin da yake haskawa. To fitila yana da hasken kansa. To kaga Allah yana da haske na karan kansa. Haka kuma wannan haske na karan kansa, hasken shi ma yana haskawa. Haka kuma hasken da yake tare da Allah Maɗaukaki, shi karan kansa Allah Maɗaukaki yakan haska shi. Kaman wannan ƙoyin halojin da kuke gani, za ku ga akwai ɗan tube a tsakanin shi, za ku iya ɗaukansa a matsayin na
Siraj or Wahaj or Diya.
Shi kuma abin da yake haskakawan a matsayin
Munir or Nur.
Wato aron haske mai haskawa. Kuma ƙarin bayani, shi haske ne na asali. A zahirance ba wai yana nufin irin haske da muka sani ba ne, haske ne na iko na Allah Maɗaukakin Sarki. To dangane da amsan da Dr. William Campbell ya bayar, to tunda ina da sauran minti 5 zan yi amfani da shi. Amsan da William Campbell ya bayar dangane da tarihin ruwan Annabi Nuhu, to ni dai na sani a iya bincike na da nake yi akan Bible da kuma littafin Alkur'ani. Kuma na sani alhamdulillah ko ina aka gwada Kur'ani yana tsallake jarabawa. To ko da zan yadda da bayanin William Campbell, duk da dai yayi daidai akan kafa 15 ne sama da tsaunukan inda ruwa ya mamaye a duniya. Amma an faɗa a cikin Genesis Sura na 7 a aya na 19 zuwa na 20 akan duk duniya ya kasance a ƙarƙashin ruwa. To wani bayani kuma, binciken kimiyya yana nuna muna akan cewa a lokacin ruwan Annabi Nuhu, in ka duba bincike, to bayani ya zo a ƙarni na 21 zuwa na 22, wato archaeology sun yi bayanai akan cewa dynasty na uku na ƙasan Babylon da kuma dynasty na 11 na Egypt suna nan tun a ƙarni na 21 har zuwa ƙarni na 22, kuma babu wani alamun ruwa ya mamaye su, ba alamar ruwa ya mamaye su. Saboda haka binciken archaeologists ya nuna muna akan cewa ba zai yiwu ba a ce wai duka duniyan nan ya kasance ƙarƙashin ruwa, kuma akan ruwan na ƙarni na 21 zuwa na 22 ne. To me bayanin Kur'ani? To me Kur'ani ya ce game da hakan? Maki na ɗaya, Kur'ani bai faɗi rana ba. Kamar ya ce ƙarni na 21 ko kuma ya ce ƙarni na 50 da wani abu, bai faɗi rana ba. Maki na biyu, babu wani guri a cikin Kur'ani da ya ce daga sama can har ƙasa ruwa ya mamaye. Ya yi magana ne akan Annabi Nuhu da mutanensa da yadda aka halakar da su da ruwa. Da yawa wancan lokacin mutanensa ma ba su da yawa, to koma suna da yawa. Bincike ne da ƙwararru suka yi a wannan duniyan na fitar da wannan sakamako akan babu wani abun shakka ɓangare na duniyan nan ruwa ya taɓa mamaye shi, amma duka duniya ba zai yiwu ba. To alhamdulillah, kaga magana Kur'ani ya yi daidai da binciken wa'innan masu kimiyya suka yi, ma Bible bai yi ba. Haka kuma idan ka karanta Genesis Sura na 6 a aya na 15 zuwa na 16, ya yi magana akan Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya ma Nuha akan ya gina kwale-kwale mai tsawon cubic 300 a tsayi, cubic 50 a faɗi, tsayi kuma cubic 30. Cubic kafa 1.5 ne, duk da ɗan uwa ɗazu ya yi kuskure, kafa 1.5 ne cubic. To sabon International Bible Version kuma ya ce kafa 450 ne a tsayi, kafa 75 kuma a faɗi, da kuma kafa 45 a tsayi, wato kafa 30 a tsayi. To idan ka ɗauki wannan kuma ka buga lissafi, zai baka ne ƙasa da cubic volume na 150. A faɗin area kuwa 33,750. Bible kuma ya bayanin cewa hawa uku ne, na farko mai round da na biyu da na uku. To idan kai lissafin wannan faɗin sa uku, zai baka square feet 101,250, shine faɗin duka area. To kai tunani a ce an ɗauki nauyin duka halittun duniyan nan bibbiyu, sun kuma zauna cif a wainan iya faɗin na 101,250. Ka dai tunani, kana ganin zai yiwu bayan muna da miliyoyin halittu a wannan duniyan? Yanzu na ce muku a wannan ɗakin taron mutane miliyan 1 ne a ciki, za ku yadda? Na san zan tuna
Wancan shekaran na yi magana a Canada, mutane miliyan 1 ne suka taru a gurin. Na gode ma Allah, shine babban taron da na yi. Mutane miliyan 1 ba na iya hango ƙarshen su saboda ba a cikin ɗaki ba ne, a wani babban fegi ne, ba na iya ganin ƙarshen su. Kaɗan kawai nake ganin wanda suka zauna suke ta gabana. Idan ka haɗa da wa'innan miliyoyin, idan da zan haska muku kasa ɗin a nan, za ku daɗa gane yawan mutane miliyan 1. A Arafat ne za ka ga mutane miliyan 2.5. To amma a ce maka a ɗan iya wannan a faɗin 100,000 da 1,250, wato a cubic feet 150,000, to sam ba zai taɓa yiwuwa ba. Wani ƙarin abun masu zauna a cikin har kwana 40 suna cin abinci ko kuma suna jiran iko kawai na Allah. In na ce muku nan ɗakin zai ɗauki mutane miliyan 1, za ku yadda? To a kimiyyance akwai kurakure da dama da za ka gani wanda ya zo a cikin Bible.
To sai tambaya na gaba ma Dr. Campbell.
To ku biyo mu a turmi na biyu domin jin karashin tambayoyin da kuma amsoshinsu a tashar ku mai tarin alheri. Jakadan Alheri TV, tushen haskaka rayuwa.